Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ko ita. Babi na uku. Za mu fita ni da yarana, in kin gama zaman ki janyo min ɗaki na. Tana gama cewa haka ta fice abinta tana mai jin zafin Fatima. Habib tun da ya je ofis Hajiya Jamila ke kiran wayarsa. Aiki ya sha masa kai, shi yasa bai samu damar ɗaga wayar tata ba. Sai wajen ƙarfe 2 sannan ya samu kansa ya fito neman abin da zai ci. Yana fitowa ya ga kira da yawa a wayarsa. Ya san ko waye mai kiran. Don haka kawai ya hau mashin ɗinsa ya nufi gida. Yana zuwa kai tsaye ɓangaren Hajiya Jamila ya nufa. Yana faɗin, "Hajjaju ta, gani na dawo. Na san kina buƙata ta." Hajiya Jamila tana zaune da ɗaurin ƙirji tana ganin sa ta wani shagwaɓe tare da narkewa. Ta ce, "Na yi fushi my baby, ka bar ni sai matsa-matsa nake. Ina kan network." Zama ya kusa da ita jikinsa na gugar nata. Ya ce, "Ai gani na dawo, ki yi yadda kike so da ni. Sai dai kafin ki fara ina jin yunwa, a fara bani abinci." Tuni Hajiya Jamila ta miƙe tare da juya mazaunai ta nufi kicin. Shinkafa da miyar kaza ta zubo musu wacce ta girka. Nan ta kawo musu suka baje a kafet suna ci tare da ba wa junansu a baki. Sai da suka cika cikin su sannan Habib ya shiga wanka. Yana fitowa ya samu Hajiya Jamila har ta yi zindir tana jiran ƙarasowarsa. Tuni ya ƙaraso don shi ma tuni ya fara jin feeling ɗinta sosai. Nan suka baje suna aikata masha'arsu ba tare da tsoron komai ba. Fatima tun da mominta ta faɗa mata magana take kuka. Da ƙyar ta taso daga ɗakin ta fito tana sharar hawayen. Tana fitowa daga ɓangaren Momi ta karo da Samat ya nufo ɓangaren. Ganinta da ya tana hawaye ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Duk da ya san ko da yaushe Fatima ta zo gida sai ta yi kuka. Tabbas yana jin ba daɗi duk lokacin da zai ga hawaye a idanun Fatima. Duk ya san yadda Fatima ta tsane sa lokacin da ya nuna mata soyayya. Kuma ya san irin abubuwan da ta rinƙa yi don an ce ba za a ba ta Habib ba. Amma yana jin tausayin yadda aka haɗe mata kai. Ko kaɗan baya son ganin ta cikin damuwa. Don ko ba komai Fatima ƙanwa ce a gare sa. Kuma har yanzu yana jin ƙaunarta na ratsa duk wata ƙofa ta jikinsa. Kawai yana dannewa ne saboda auren da take da shi. Da sauri ya ce, "Mighty, wa ya taɓa min ke?" Sunan da Samat ke kiranta kenan shi ma. Amma jin ya ce hakan ya sa ta yi saurin rintsa idanuwa. Cikin zuciyarta take faɗin, ina ma a ce kai na zaɓa ba Habib ba. Da duk ba zan samu kaina a matsalar da nake ciki ba. Habib ɗin da na zaɓa ashe ba mutumin kirki ba ne. Ga shi nan tun ba a je ko ina ba na fara gani. Hawaye ta share tare da ce masa, "Babu komai," ta sa kai ta wuce da sauri ta bar gidan ma gaba ɗaya. Ko da ta fito daga gidansu tunanin inda za ta je ta shiga yi. Kwata-kwata ba ta son komawa gidanta yanzu saboda ta tsani ganin Hajiya Jamila. Duk dalilinta na yin hakan saboda tana so ta nisanci ganinta na kwana 2, ko hakan zai sa ta danna abin da ke ranta. Amma matuƙar tana ganinta to za ta dinga hasko abin da ta ga suna yi da Habib. Shi ma Habib dan dai ya zamar mata dole, tunda mijinta ne, ba yadda za ta yi nisance shi, shi ya sa. Amma tabbas ta kuma tozali da hakan dole za ta nisance shi, ko da kuwa in ta dawo gidansu abbanta zai kore ta. Tunowa ta yi da aminiyarta Amira wacce kusan tare aka yi bikinsu. Amira babbar aminiyar Fatima ce da suka taso tare. Tare suka yi makaranta duk da iyayen Amira ba su da ƙarfi. Da taimakon abbansu Fatima ta yi karatu har matakin secondary school. Bayan kammala secondary school wani babban mutum ya fito neman aurenta. Iyayenta ba su wani ɓata lokaci ba suka ba shi aurenta ba tare da son Amira ba. Ba daɗewa ita ma Fatima ta auri Habib. To dama Fatima ba ta son zuwa gidan Amira saboda kishiyarta. Tun Amira na ƙorafi har ta gaji ta ƙyale Fatima, saboda ta san halinta ba za ta zo ba. Hanyar gidan Amira Fatima ta nufa tun da a cikin anguwar take ba su da nisa. Tafiyar minti 7 ta kawo ta gidan Amira, duk da ta ga alamar kamar mijin Amiran na nan. Ko da ta shiga falon gidan samun su ta yi dukansu a falo suna hira. Sallama ta yi musu tana mai jin kunyar ganin mijin Amira. Daga shi sai singilet da gajeren wando, yana ta yasar dariya. Amsa mata suka yi cike da sakin fuska, tuni Amira ta miƙe tana murna da ganin Fatimar. Fatima cike da kunya ta gaida mijin Amira tare da kishiyarta. Suka amsa mata suna tambayar ta ya mai gidan nata. Da yake dukansu sun san Fatima ba ɓoyayyiya ba ce, shi yasa suka sakar mata fuska. Hannunta Amira ta riƙe suka nufi sama inda ɗakin Amira yake.
Habib sun daɗe da Hajiya Jamila suna aikata baɗalarsu kafin su dawo daidai. Bayan sun shirya a jikinsu suka dawo falo suka zube suna kallon juna. Can Habib ya nisa ya ce, "Ina jin tsoron ran da za a gan mu muna wannan rayuwar fa." Hajiya Jamila ta ce, "Waye zai gan mu? Sai dai ko Fatima, kuma ai muna kiyaye lokacin da idanuwanta za su gan mu ɗin. Kuma duk ran da ta gan mu ai a ranar aurenta da kai ya ƙare." Da sauri Habib ya kalli Hajiya Jamila ya ce, "Aurenmu kuma ya ƙare kamar yaya?" Hajiya Jamila ta ce, "To in ta gan mu kana nufin za ta ci gaba da zama da kai ne?" Habib ya yi shiru na wasu mintuna kafin ya ce, "A gaskiya da na rabu da Fatima wanda a ce na daina wannan rayuwar." Wani kallo Hajiya Jamila ta yi wa Habib mai nuni da baka da hankali yaro. Cikin kissa irin tasu ta manyan mata ta ce, "Kana nufin za ka zaɓi Fatima fiye da faranta min rai kenan?" Habib ya ce, "Ba wai zan zaɓi Fatima ba ne a kanki, sai dai ina so ki tuna halaccin da Fatima ta yi min. Fatima ta so ni ba ni da komai, ta ƙaunace ni. Ta ƙi ɗan uwanta wanda iyayenta ke son su aura mata. Har yanzu 'yan gidansu gaba suke da ita. Idan na guje ta na san dole Allah ba zai bar ni ba." Tsaki Hajiya Jamila ta ja sannan ta ce, "Sai me dan ka rabu da ita? Wallahi duk ran da ta kuskura ta gan mu to tabbas rabuwar ku ta zo." Habib ji yayi kamar Hajiya tana watsa masa wuta saboda kalmar rabuwa da Fatima da take ta faɗi. Miƙewa ya ba tare da ya ce uffam ba ya bar ɗakin gaba ɗaya. Fatima suna zama a ɗakin Amira ta dubi Amira ta ce, "Wallahi na ji kunya sosai ƙawata. Ai ban san Alhajin ku yana gidan ba, wallahi da ba zan zo ba." Amira ta yi murmushi ta ce, "Yau hutu yake, wai yau ba zai fita ba, shine ya samu a gaba yake ba mu labarai muna dariya." Fatima ta zuba Amira idanu tana kallon ta tamkar yau ta fara ganin ta. Wani kyau ta ga Amira ta yi, ga wata ƙiba alamar tana cikin kwanciyar hankali. Amira tuni ta shiga kicin don haɗo wa Fatima abin motsa baki. Fatima cikin zuciyarta take cewa, auren babban mutum ma ashe ya fi kwanciyar hankali da tattali. Kalli yadda Amira ta koma tamkar ba kusan tare aka yi bikinsa ba. Ita kuwa tunda ta tare a gidan Habib ta rasa kwanciyar hankali. Ga iyayenta na fushi da ita, ga 'yan uwanta su ma suna jin haushinta. Shi kuma Habib kwata-kwata ba shi da lokacinta. Haƙƙinta na aure ma har yanzu ba sauke mata shi yake ba. Kullum yana ɓangaren Hajiya Jamila. Wai da sunan hira, ashe ta'asarsu suke. Ta san ba komai ya sa ta ga haka a aurenta ba sai rashin jin maganar iyaye. Kalli Amira, lokacin da aka aura mata Alhaji Tukur ba ta son sa ko kaɗan. Amma haka ta yi biyayya ta zauna, ga shi yanzu yadda take jin daɗin aurenta. Ita ba ma babba aka ce za a bata ba, ɗan uwanta ne Samat, ɗan gayu haɗaɗɗe wanda mata suke burin ya so su. Amma ya ce ita yake so, ita kuma ta tuɓure ba ta son sa sai Habib. Maganar da Amira ta yi mata a saman kanta ya sa ta yi saurin ɗagowa tana ƙaƙalo murmushi. Amira duba ɗaya ta yi wa aminiyarta ta san tana cikin damuwa. Zama ta yi tare da dafa kafaɗar Fatima ta ce, "Sista, me ke damun ki? Naga tun ɗazu kina dogon tunani." Fatima ta yi murmushi sannan ta ce, "Daga gida nake, kuma ke kanki kin san in dai zan je gida dole na samu damuwa. Har yanzu su Momi da Abba sun kasa gane shi aure nufi ne na Allah." Hawayen da take ta riƙewa shine ya shiga zubowa daga idanuwanta. Amira ta shiga sharewa Fatima hawaye tana faɗin, "Ki yi haƙuri sista, ki ci gaba da haƙuri. Insha Allah wata rana za su sauko insha Allah." Fatima ta dubi Amira ta ce, "Kina ganin Abba zai sauko har ya dinga kula ni?" Amira ta ɗaga mata kai alamar insha Allah. Amira ta ce, "Iya wannan ce damuwata da take damuna. Amma na ga duk kin canza, kin rame, kin koma wata kala." Fatima sai a lokacin ta tuna ko ɗan kunne bata saka ba bare batun shafa mai ko hoda. Kamar ta faɗa wa Amira abin da Habib ke yi da Hajiyarsa, sai kuma wata zuciyar ta ce mata kar ki kuskura ki bayyana wannan maganar. Idan kuma suka ƙaryata ki fa, suka ce miki ƙarya kike, sharri za ki musu? Ai kin ga baki da shaida. Wanda ki samu hujjar da za su san kin gansu ba su da damar ƙaryatawa. Amira ta ce, "Ki sha ruwan, bari na dawo." Fatima shiru tai bata ce komai ba har Amira ta fice daga falo. Ruwan ta tsiyaya a kwaf ta sha sannan ta ajiye tana ɗauko wayarta. Samun kanta ta da shiga cikin WhatsApp wanda rabon da ta yi chat ta fi ƙarfin sati 2. Buɗe data ta yi, saƙonni suka fara shigowa rututu saboda daɗewar da ta yi bata hau ba.
Family group ɗinsa ta ga saƙonni sama da 50 sun shigo. A hankali ta shiga dubawa tana karantawa. Yawanci duk hirar Nihila ce 'yar gidan Anty Bara'atu. Sai jefi-jefi ta ga hirar Samat wanda Nihila ce ke jansa da hirar. Ta daɗe da sanin irin son da Nihila ke yi wa Yaya Samat, duk da har lokacin ba ta da tabbacin ko yana son Nihila shi ɗin. Bayan saƙonni sun gama shigowa ɗaya bayan ɗaya, Fatima ta shiga ba da amsa. Yawanci duk saƙonnin ƙawayenta ne na makaranta. Shiga cikin family group ɗinsu ta yi musu sallama tare da yi musu fatan alkhairi. Tana gama turawa ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba ta ga an amsa mata tare da yi mata oyoyo. Ba kowa ba ne face Yaya Samat. Samun kanta ta yi da yi masa reply ɗin, "Na gode da kulawarka." Samat ya rubuto, "Babu godiya a tsakaninmu ƙanwata. Da fatan kin koma gida lafiya." Kafin Fatima ta yi masa reply har Nihila ta turo saƙo kamar haka. "Don Allah ku koma private ku ci gaba da maganar ku. Duk cikin nan kowannenmu yana jin maganar iyayensa, babu mai ɗauke da fushin uwa da uba." Fatima tana karantawa ta ji wani irin abu ya tsaya mata a ƙirji. Nihila wacce take ƙanwar ƙanwarta ita ce take gaya mata wannan maganar. Hawayen da ta ji yana neman zubo mata ta yi saurin gogewa. Wato duk family group ɗinsu yanzu an san abin da take ciki game da iyayenta. Kashe datar ta yi ta sauka daga online ɗin gaba ɗaya. Daidai lokacin Amira ta shigo hannunta da plate. Murmushi ta yi wa Fatima sannan ta ce, "Yi haƙuri na bar ki ke kaɗai." Ajiye plate ɗin ta yi, dambun shinkafa ne wanda ya ji kayan lambu da gyaɗa har da hanta. Amira ta ce, "Bismillah, ga mutumin ki, kin ci sa'a yau shi muka yi a gidan." Fatima ta yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Wallahi ciki na a ƙoshe yake, tafiya ma zan zo na yi." Amira ta canza fuska ta yi kalar kuka ta ce, "Haba Mighty, don Allah ki ci ko yaya ne." Fatima gudun kar Amira ta ji rashin daɗi ya sa ta yi cokali biyu ta sa ruwa ta miƙe. Kallon Amira ta yi ta ce, "To ni dai zan wuce sai wani lokaci. Don ke dama ba zuwa gidan mutane kike ba." Amira ta miƙe tana murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan sa oga ya kawo ni in yinar miki." Nan suka jero suna hira har suka sauko ƙasa. Lokacin sai kishiyar Amira tana zaune tana ba wa yaron ta nono. Nan Fatima ta yi mata sallama ta wuce. A can ɓangaren Samat kuwa, yana ganin abin da Nihila ta turo ransa ya mungun ɓaci. Private ya bi Nihila ya zazzage ta sannan ya shaida mata lalle ta je ta ba wa Fatima haƙuri. Nihila tana son Samat sosai amma ba ta jin za ta iya bin umarninsa na ba wa Fatima haƙuri. Sauka ta gaba ɗaya daga online don kar ma ranta ya ɓaci. Tana mamakin yadda Samat yake son Fatima har yanzu, duk da irin yadda ta nuna masa tsana, amma har yanzu ya kasa yin zuciya da ita. Amma lokaci ya yi da za ta yi yaƙi da zuciyar Samat a kan ta cire soyayyar Fatima a ciki. Fatima tana isa gida ko kallon ɓangaren Hajiya Jamila ba ta kalla ba, ta yi nata ɓangaren. Buɗewa ta yi ta shiga ta zube kan kujera tana lumshe idanuwanta. Ringing ɗin wayar ta ta ji a hankali. Ta lalubo wayar tana dubawa don ganin waye ya kira ta. Yaya Samat ne, don tana da lambarsa wacce shi ya sa mata da kansa wata rana ta je gida. Tamkar kar ta ɗauka, amma sai wata zuciyar ta ce ta ɗaga ta ji mai zai ce mata. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Amsawa Samad ya yi sannan ya ce, "Me yasa kika sauka daga online?" Shiru Fatima ta yi ta kasa ce masa komai. Samat ya ce, "Mighty, ina son ki yi haƙuri da abin da Nihila ta yi miki. Kin san halinta ba ta da kunya, amma zan yi maganinta." Fatima cikin sanyin murya ta ce, "Kar ka damu Yaya Samat. Duk abin da ta yi babu laifi, kuma ai ba ƙarya ta yi ba a cikin maganarta. Komai da ta faɗa gaskiya ne." Samad ji ya tausayin Fatima ya kama shi sosai. Me yasa su Abba ba za su gane komai nufi ne na Allah ba? Ya kamata a ce sun daina fushi da ita su janyo ta jikinsu. Don yadda ya ganta yau ya san tana cikin damuwa. Shashshekar kukanta ne ya katse sa ya furta, "Subhanallah. Don Allah ki yi shiru, komai zai zo ƙarshe insha Allah." A hankali Fatima ta furta, "Na gode Yaya Samat, sai an jima." Kashe wayar ta yi ma baki ɗaya ta yi jifa da ita. Sannan ta rushe da kuka mai cike da dana sanin auren Habib da ta yi. Ta dalilinsa kowa a familin su ya tsane ta. In aka cire Yaya Samad da Yaya Haidar, wanda suke ciki ɗaya da shi, babu masu son ta sai Gireni.
Habib tun da ya fita daga gida kai tsaye majalisar abokansa ya nufa. Yana zuwa suka fara masa kirari da ɗan Hajiya mijin Hajiya. Da yake dukansu sun san gidan su Fatima da irin kuɗin da mahaifinta yake da shi. Wani guntun tsaki Habib ya ja yana faɗin, "Ku dai wallahi ba ku da hali. Wai an gaya muku duk kuɗin mahaifin Fatima na taɓa cin ƙwandala ne? Kun fi kowa sanin ta yadda aka yi aurenmu, amma kullum kuke min iskanci." Wani a cikinsu ya ce, "Abokina, wai kana nufin har yanzu mahaifin Fatima bai daina fushi ba?" Habib ya kuma jan tsaki karo na biyu ya ce, "Har yanzu wallahi mutumin nan yana da taurin kai." Nan suka kafa gulmar mahaifin Fatima. Har wasu na cewa wallahi da su ne da tuni sun sakar masa 'yarsa, in ya so ya jiƙa ta ya sha. Habib dai jin su yake don ba su san yadda yake son Fatima ba ne, da ba su ce haka ba. Duk namijin da ya samu mace irin Fatima ya yi gangancin rabuwa da ita ai sai ya yi nadama. Bayan sallar magariba Habib ya dinga kiran wayar Fatima amma a kashe, gashi yana so ya je gidansu don ya ɗauko ta. Haka ya nufi gidan nasu inda mai gadi gidan ya shaida masa tuntuni ta fita daga gidan, kuma har yanzu bai ga dawowarta gidan ba. Haka Habib ya juyo ba tare da ya yi gigin shiga gidan ba. Ya san ba wanda ke son shi a gidan yanzu, suna ganinsa za su iya faɗa masa magana. Samad tun da suka gama waya da Fatima ya miƙe ya fito daga ɗakinsa. Kai tsaye gidan su Fatima ya shiga wanda duk kusa da kusa suke. Estate guda ne da su, wanda duk family ɗinsa a ciki. Yana shiga ya nufi ɓangaren Gireni don yana son ya fara magana da ita. Lokacin da ya shiga samun ta ita da momin Fatima tana dama mata fura. Bayan sun gaisa ya samu waje ya zauna, yana tsokanar ta. Ita ma dariyar take tana faɗin, "Ka yi ka gama, amma duk wacce za ka aura a bayana take." Momin Fatima murmushi kawai take don ta saba ganin wannan wasan nasu. Bayan ta gama dama fura ta miƙe ta fita daga ɗakin. Samad yana ganin fitar ta ya nisa yana kallon Gireni ya ce, "Ina so mu yi magana da ke Gireni." Tana shan fura ta ijiye ludayin tana kallon sa ta ce, "Ina jin ka, Allah ya sa lafiya." Samad ya ce, "Lafiya ba ƙalau ba Gireni. Ke ce kika haifi su Daddy, ba su ne suka haife ki ba. Ya kamata ki samu daddyn su Fatima ki yi magana da shi akan yadda ake yi wa Fatima a gidan nan. Gireni, ba ma a gidan kaɗai ba, har cikin family kowa tsangwamar ta yake. Ita kaɗai ce wacce ta taɓa auren bare ko kuma ita kaɗai ta taɓa bijirewa akan zaɓinta?" Shiru Gireni ta tana jin Samad wanda ya ci gaba da magana. "A gaskiya na gaji da ganin hawaye a idanun Fatima. Duk lokacin da za ta zo gidan nan to tabbas idanuwanta ɗauke da hawaye take fita. Gashi yanzu ma a family group har ta kai an fara gaya mata magana. Ina so ki zauna da Daddy ku yi magana. Sannan ki samu mominta ita ma ki yi mata faɗa ko za ta samu sassauci." Gireni ta nisa tana kallon Samad sannan ta ce, "Komai da ka faɗa gaskiya ne, sai dai ina so ka sani. Tuntuni nake wa abban naku magana akan hakan amma ya ƙi saurara ta. Ni ce wacce na haife su kuma na fi kowa sanin halinsu. Amma zan sa Hajiya Zainab anjima ta turo min shi nan sashina, sai mu yi magana. Ni ma na gaji da ganin mamana a wannan halin. Duk da laifinta ne, amma yana da kyau tunda har an yi auren su yafe mata. Babu wanda ya san abin da Allah ya ɓoye a auren nasu da shi yaron." Samad shiru ya dan a kullum addu'arsa Allah kar ya ba wa Fatima ciki a gidan Habib. Kullum yana ji a jikinsa kamar Fatima za ta zama matarsa, uwar 'ya'yansa. Jin ya yi shiru ya sa Gireni ta ce, "Kai ma ya kamata a ce ka fito da mata, tunda ka ga yadda Allah ya ikonsa. Na so a ce mamana kai ne wanda ta zaɓa a matsayin miji. Tabbas da ta yi dace sosai da samun nagartaccen miji. Amma Allah ya sa hakan ya zame muku alkhairi kai da ita." Samad ya amsa da amin kafin ya ce, "Har yanzu ba ni da wacce nake kulawa Gireni, sai dai ko zuwa gaba." Murmushi ta yi ta ce, "Nihila ta ce min kun gama magana ka amince mata." Jin ta ambaci Nihila ya ji ransa ya ɓaci don duk cikin familin babu yarinyar da ba sa shiri irinta, duk da yawan shige masa da take yi. Wani lokacin yana ɗan kula ta, amma dole ya taka mata birki tun kamin iyayensa su fuskanta su ce za su haɗa su. Miƙewa ya yi yana cewa, "Gireni, don Allah ki bar maganar wannan mara kunyar yarinyar." Murmushi dai ta shiga tsokanarsa tana cewa, "Ai kuwa ita ce daidai da kai yadda za ka dinga jin tsoronta." Tuni ya fice daga ɗakin don baya so ma ta ci gaba da masa maganar Nihila. Fatima bacci ne ya ɗauke ta, sai bayan magariba ta tashi. Babu laifi damuwarta ta ragu, don haka ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta shirya cikin wata babbar atamfa, ɗinkin riga da siket. Sosai kayan suka amshi jikinta.
Ta murza ɗaurin ɗankwali ta shiga kicin. Jalof ɗin taliya ta ɗora wacce ta sha kayan lambu da kifin gwangwani. In dai batun girki ne, to tabbas Fatima ta anshi makin domin ta iya sosai. Bayan ta kammala ta juyo ta a kula ta zo ta ajiye. Sallar isha'i aka kira. Ta miƙe ta gabatar da abarta. Tana idarwa Habib yana shigowa. Wani mayen kallo ya bi ta da shi tamkar yau ya fara ganinta. Wani kyau ta yi masa har ya fara tunanin mai yasa yana da wannan kyakkyawar mata mai kyawun sura da kyan diri yake bibiyar Hajiya Jamila. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya in Allah ya yarda. Kada ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode. Ina ganin comments ɗinku. Muna jin daɗi sosai. Idan bai yi ba a dakata. Idan bai yi ba mu dakata tun kafin mu yi nisa. Idan kuma ya yi mu ci gaba da gashi suya sai ranar sallah ko in ji masu karin magana. To Allah ya sa mu dace.